Tofa gwamnatin mulkin soja a ƙasar Nijar tana ci gaba da ba 'yan ƙasar mamaki dangane da yadda take gudanar da ayyuka a cikin jihohin ƙasar Nijar ɗin. Wannan hanya da kuke gani hanya ce wadda gwamnatin CNSP take gudanarwa, ko kuma mu ce take aikinta a yanzu haka a cikin babban birnin ƙasar Nijar ɗin. Kuma irin waɗannan ayyuka ba a cikin babban birnin Nijar kawai ake yin su ba, ana yin su ne a duk cikin jihohin ƙasar Nijar, wurare da dama ana gudanar da irin waɗannan ayyuka. Idan ba za ku manta ba, masu bibiyan mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, a kwanakin baya lokacin da waɗannan sojoji suka fara gudanar da wannan hanya, mun kawo muku wannan bidiyon inda muka ce muku sojojin ƙasar Nijar suna gudanar da wata gagarumar hanya a cikin babban birnin Niamey. Wannan hanya dai mutane da dama sun jima suna kai ƙorafinsu wajen ganin a gyara musu wannan hanya, amma ba a samu gudanar da wannan aikin ba sai zuwan wannan sojoji na ƙasar Nijar suka ɗauki alwashin tabbas za su kawo gyara dangane da wannan hanya. A yanzu haka dai za a iya cewa alhamdulillahi, abin da ake fata ya samu, don a yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar da dama sun fara amfana da wannan hanya, inda tun daga lokacin da muka kawo muku wannan bidiyo ake ci gaba da gudanar da wannan aiki kuma ba a dakatar da shi ba. A yanzu haka za a iya cewa wannan hanya aiki ya zo ƙarshe, ya zo inda mutane da dama suke buƙata. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, ga kwalta nan yadda aka zuba irin ta zamani, kuma an yi aiki ne irin na zamani, irin wanda ake yi a ƙasashen duniya. Da kaga wannan hanya ka san an kashe maƙudan kuɗaɗe, kuma duk da waɗannan sojoji sun tardo ƙasar Nijar ba lokacin da addakwai kuɗaɗe a asusun ƙasa ba ne, amma ba su sare ba, suka ci gaba da kawo sauyi dangane da sai sun kawo sauyi a ƙasar Nijar. Don haka a kowane lokaci a yanzu za ku iya ganin ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashen duniya suna kawo ziyara ƙasar Nijar wajen son ƙulla alaƙa da jamhuriyar Nijar. Domin masana sun yi hasashe nan da wasu ɗan lokaci ƙasar Nijar za ta zama ƙasa ta farko a ƙasashen Afirka wanda kowace ƙasa za ta so ƙulla alaƙa da ita, domin idan ba za ku manta ba, ƙasar Nijar ta mallaki duk abin da waɗannan ƙasashe na duniya suke buƙata. Daman ƙasar Nijar an santa da uranium, ƙasar Nijar an santa da zinariya, tana da charbon, tana da man fetur, duk wasu abubuwa da ake amfani da su a ƙasashen duniya ƙasar Nijar Allah ya hore mata da waɗannan abubuwa. Matsala guda ce dai, ƙasar Nijar ba ta yi sa'ar shugabanni na 'yan siyasa ba. Amma a yanzu haka bayan kama mulkin gwamnatin CNSP duk suna kawo sauye-sauye game da tafiyar ƙasar Nijar, inda sun sassauya abubuwa da dama a ƙasar Nijar, wanda kuma waɗannan abubuwa sun ma 'yan ƙasar Nijar da dama daɗi. An saka dai za a iya cewa jawabin da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi bayan gudanar da wannan taro da aka yi na ƙasar Nijar, inda ya ce ma 'yan ƙasar Nijar kun kammala aikinku, saura nawa aiki. A yanzu haka dai 'yan ƙasar Nijar sun fara gani a ƙasa, domin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fara aiwatar da ayyuka daban-daban a cikin ƙasar Nijar, kuma ayyuka ne wanda za su kawo ci gaba a cikin ƙasar Nijar. Yana gudanar da ayyuka a jihohin ƙasar Nijar guda takwas. Babu inda zaka cewa gwamnatin CNSP ba ta gudanar da wani aiki don ci gaban 'yan ƙasa a cikin wannan ƙasa, domin suna son su ɗora ƙasar Nijar bisa wata turba wadda kowane ne ya zo ya tardo ƙasar Nijar zai san ƙasar Nijar ta samu sauyi zuwan wa'innan sojojin, domin irin wa'innan aikace-aikace da ake gudanarwa a ko'ina a faɗin ƙasa su ne suke kawo sauyi a ƙasar Nijar. Ku sani gwamnati ita abubuwan da ya kamata a ce tana ba talakawa shine ta inganta lafiyarsu, ta inganta abubuwan zirga-zirgansu, ma'ana ta samar musu hanyoyi kamar wa'annan wanda wa'annan sojoji suke ginawa a yanzu haka a cikin babban birnin Niamey. Kuma mun tabbatar muku da cewa ba a cikin Niamey ba kawai ake gina irin wa'annan hanyoyi. Idan ka zagaya cikin ƙasar Nijar wurare da dama za ka ga ana ci gaba da irin ayyukan nan. Akwai hanyoyi da dama wanda mun zagaya mun gani kuma ana ci gaba da irin wa'annan ayyuka a cikin ƙasar Nijar, inda za a kawo sauƙin zirga-zirga a cikin ƙasar Nijar. A nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon za ka iya gaya mana ra'ayinka a komantar, kuma za ka iya gaya mana daga ina kake sauraron wannan channel tamu ta Nijar Labari TV. Sai dai kada ka manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka same shi.